Kuma a'udhu bika an adilla aw udalla aw azilla aw uzalla aw azlimu aw uzlamu aw ajhalu aw yujhalu alayya. Allah kada na batar da wani, shine an adilla. Allah kada wani ya batar da ni, shine aw udalla. Aw azlimu, Allah kan na zalunci wani. Aw uzlamu, Allah kada wani ya zalunce ni. Aw azilla, Allah kan na kaskantar da wani. Aw uzalla, Allah kada wani ya kaskantar da ni a fitan nan da zan yi. Aw ajhalu, ko na yawa wani wauta. Allah kada ka bar wani ya yi min wauta. Wannan ita ce addu'a ta biyu. Addu'a ta uku kuma bi subhanallazi sakhkhara lana hadha wa ma kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Subhanallazi, sarki ya tabbata ga wannan da ya hore mana wannan abun hawa. Wa ma kunna lahu muqrinin, ba mu isa mu sarrafa shi ba, laula an hadana Allah, ba dan Allah ka shiryar da mu ka sauƙaƙa mana sarrafa shi ba. Dan haka ne Allah ka sarrafa mana shi, ka sauke mu lafiya. Sai kuma ta ƙarshe ita ce doguwa, Allahumma inna nas'aluka fi safarina haza birran wa taqwa wa min al-amali ma tarda, hawwin alaina safarina haza, dawihu anna bu'dahu, anta sahibu fi safari wal khalifatu fil ahli. Allahumma inna na'udhu bika min wa'tha'i safari, ka'abatal manzari, su'ul munqalabi fil mali wal ahli. Ku biyo mu mun fassara, a nemi fassarar wannan addu'a kuma a rinka yi domin zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka zaunar da mu lafiya. An ce lokaci yayi, ina addu'a wa DG Kashifu Inuwa da ya ɗauki nauyin wannan Kitabut Tauhid domin karantar da al'umma. Allah ya saka masa da alkhairi. Muna yi wa Inuwa Foundation addu'a a cikin jihar Jigawa a kuma Hadeja. Ku biyo mu domin ci gaba da karanta wannan ainihin littafi namu na Kitabut Tauhid a wannan gidan TV namu Al-Irshad, shirya daga Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.